11 ga watan Maris na shekarar 2024 ne aka yi taron rantsar da 'yan majalisar zartarwa na ƙaramar hukumar Kabo bayan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rantsar da shugabannin riko na ƙaramar hukumar ƙarƙashin jagorancin Honorable Aliyu Aduwari. An dai gabatar da taron rantsuwan ne a ƙaramar hukumar ta Kabo, inda aka fara da rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da kuma sakatare, sannan aka rantsar da kansilolin da za su taimaka wajen gudanar da harkokin ƙaramar hukumar kamar haka.
I do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as councillor, Kabo Local Government Council, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic
of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Da yake gabatar da jawabinsa a lokacin rantsuwar, shugaban riko na karamar hukumar ta Kabo ya gode wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake gudanar da ayyukansa a jihar Kano. Ya ce za su ɗora wajen taimaka masa domin cimma dukkanin bukatun da ya sanya a gaba na samar da ci gaban al'ummar jihar Kano, da ya ce zai mai da hankali wajen bunƙasa rayuwar al'ummar karamar hukumar ta Kabo a fannin ilimi, lafiya, ruwan sha da kuma uwa uba bunƙasa harkokin noma, da kuma ya ƙara da cewar.
Ina amfani da wannan dama in yi godiya ga jagoranmu, a kwamishina na ma'aikatan muhalli da kiyaye yanayi, Alhaji Nasiru Sula Galadima Garo, kuma jagoranmu a wannan tafiya ta Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kabo. Muna godiya gare shi dangane da dajircewa da dagewa da ya yi saboda tabbatar da wannan tsari a wannan ƙaramar hukuma tamu. Kuma kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, muna godiya a gare shi bisa gudunmuwa da yake bamu da jajircewa don tabbatar da wannan tsari na wannan gwamnati. Allah ya saka masa da alheri. Yan uwana, yau muna cike da farin ciki, mun yarda cewa an kafa sabuwar gwamnati, domin mu a wajenmu mutanen karkara yau ne aka ci zaɓe, yau gwamnati ta kafa a gare mu, domin yau za a yi gwamnati insha Allahu wadda za ta gyara ilimi, gwamnatin da za ta gyara rijiyoyin burtsatse, gwamnatin da za ta yi ayyuka waɗanda za su taɓa rayuwar mutane da yardar Allah da izinin Allah. Muna godiya a gare ku waɗanda suka ba da gudunmuwa suka tabbatar da wannan ƙaramar hukuma, waɗanda manya-manyan mutane waɗanda Allah ya tabbatar da cewa su ne suka ba da gudunmuwar samar da wannan ƙaramar hukuma. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ji kan Alhaji Muhammad Adamu ɗan Kabo, Allah ya masa rahama, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa yana aljannal firdausi. Muna addu'a ga ubanmu, babanmu Alhaji Sula Galadima Garo, shi ma ya koma ga Allah. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna firdausi. Muna addu'a Allah ya ji kan Alhaji Alhassan Kabo, Allah ya masa rahama, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya tallafi bayansu. Muna godiya, muna addu'a Allah ya ji kan Alhaji Haruna Kabo, Allah ya gafarta musu, da sauran manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan shugabanni waɗanda suka jagoranci wannan ƙaramar hukuma tamu. Mune musu addu'a Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Akwai tsare-tsare da wannan gwamnati za ta yi, suna nan suna tahowa insha Allahu. Akwai ciyarwa da gwamna ya alkawari zai yi kowace mazaɓa. Akwai manya-manyan mutane Waɗanda suka yarda 'yan kasuwa ne za su taimaka wa al'ummar wannan ƙananan hukumomi namu na jihar Kano, kuma su ma insha Allahu za su zo da tallafi, za a raba mutane a duk inda suke. Allah ya saka da alheri, ina godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Jawabin shugaban riko na karamar hukumar Kabo shirin ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ismail Yusuf Makwarari nake cewa sai a wani lokacin in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.